Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani.
Kashi na 79. Wannan karan tafiyar tata daban take yi, ta san dole ya bi ta da kallo. Kasa haƙura ya miƙe zai bi ta ɗakin, amma taku ɗaya biyu har ta shige ɗakin ta turo ƙofa. Ya dawo ya zauna. Ji yake yi kamar ya bi ta, to amma jin kai ya hana shi, shi kar a raina shi. Ɗakin Ummu ya wuce, tana kwance amma ba bacci take yi ba. Hankalinta yana kan Ahmad da Aisha da ta bar su a falo. Da da ta so don ta danne zuciyarta hakan ya gagara, don sai ta ji ba daɗi. Musamman da ta tuna da irin kallon da ta ga yana binta da shi. Shiga ya yi wanka ya fito ya canza kaya, idanunsa akan Ummu, ya hau kan gadon ya ja ta jikinsa. Sai lokacin ta buɗe idanunta. Au, ba bacci kike ba? Ta daga kanta. Jin yana shafar jikinta a ranta ta ce, ashe dai mu ma muna da rana, tunda sati 3 bai sa an manta da mu ba. Ahmad dai tafiya bata canza zani ba, dan da ranar girkin Aisha wannan ƙaramin ɗakin yake shigewa ya kwanciyarsa. Wanda duk tunanin Ummu ai yana zuwa ɗakin Aisha ya kwana ne, dan idan ta fito bata ganin sa a falo. Ita kuma Aisha tana tunanin a ɗakin Ummu yake kwanciyarsa, wanda hakan ya sa ta fara jin haushinta. Amma tana ji a ranta Ummu ba za ta taɓa barin sa ya kwana a ɗakinta ba, alhalin ba a nan yake ba. Khalifa da Khadija an sa rana, wanda aka haɗa da na Mamman, inda shi kuma zai auri Maryam, ƙanwar Khadija. Dama kansu ɗaya, ta kowane fanni ana ta faman shirin biki. Yau ya dawo da yamma, Ummu ta same shi a falo. Uncle, ga atamfar ankon su Khadija, ya karɓa yana gani, ta yi kyau. Akwai material da lace, amma material na ranar dinner ne, lace kuma na ranar yini da safe, da yamma kuma za a saka atamfar. Kai, mata ba kwa gajiya da rigima. Duk wata harka kashe kuɗi kun santa. Ni na ce atamfar kawai nake so, sai dai ban san ita anti ba. Aisha ce ta fito daga kicin, kallo ɗaya ta yi musu ta kau da kanta. Dan gaba ɗaya haushi suke bata. Ita kaɗai ta san yadda take jin ranta. Dan zuwa yanzu haƙurinta yana neman ƙarewa. Ummu ta ce, "Yauwa anti, zo ki ji. Ke da me da me kike so? Ni na ce atamfar ta wadatar." Ta daure fuska, ta zo ta zauna kusa da Ummu, tana kallon atamfar ankon. Au, maganar ankon ake yi? Ta ce, "Eh, kin ga lokaci na tafiya, yau fa saura kwana 10. Wace za ki yi?" To gani nan dai. Material ta dinner ce, kin ga ai ta ‘yan mata ce. Ta dube ta ta fara murmushi. Ke ba za ki yi ba? Ni kam zan yi. Ta fahimce ta, da haka ita ma ta yi murmushin. Wato ni ba zan sa material ba kenan. To ni ma sai na yi, a yau mun doguwar riga ni ma na fito kamar kowa. Dariya suka yi har Ahmad ɗin. Ya ce, to ku kira Halifa mana ku sanar da shi. Abin da kuke so duk ya kawo muku, ai ba za a rasa a shagonmu ba. Idan ma kuna son ƙarin babban lace ne ko shadda, ku ce ya kawo muku. An jima zan baku kuɗin takalmi da jaka da sarƙa da ɗan kunne da mayafai, wanda zai haura kayan. Idan kuɗin ba su isa ba sai ku yi magana. Amma dan Allah duk abin da za ku siya, ku sai guda uku har Halima. Tuni Ummu ta fusata, za ta yi magana Aisha ta hana ta. A'a, mu sai mata Ummu. Ni fa ta Abuja nan ce bana ƙauna. Ya dubi Aisha, ta ci gaba da faɗin. Na je gidanta amma ruwan sha ya gagara ta bani. Yana jin su, ya kalli wannan ya kalli waccan. Ka gaya min size ɗinta, duk abin da muka siya za mu siya mata. Amma ta Abujan sai dai ka siya mata da kanka. Ya dubi Ummu cikin yanayin zolaya. Ummu za ta sai mata ai. Kan ta yi magana Aisha ta ce ita ma ba za ta siya mata ba. Wallahi ina nan ina dakonta wata rana za ta zo Katsina. Wallahi sai na rama abin da ta yi min. Shi dai yana jin su sai murmushi kawai yake yi. To ki kwantar da hankalinki, ita ma ba zuwa za ta yi ba. Ran nan tana kwance ta kasa bacci sai juyi take yi, tana tunanin sai yaushe Ahmad zai huce, su dawo kamar kowace ma'aurata. Ita kam abin nan yana damunta, ta rasa yadda za ta yi, gashi ta kasa gaya wa kowa, dan daga Hajiyarta har Sumayya, sai murna suke yi suna ganin komai noma tsakaninta da Ahmad, saboda ganin yadda ta yi ƙiba ta yi kyau abinta, ita kuma ta kasa sanar da su. A yanzu ta fi jin haushin Ummu yadda take barinsa yana kwana a ɗakinta har ranar girkin ita Aisha. A da ta so ta yi mata magana sai ta ƙyale ta, saboda ta ji ana faɗin ana gama biki za a kai ta Funtuwa gidansa ta haihu. Za ta dawo ta zuba ido ta gani, idan ta tafi ai dole ita zai kula. Ta tashi zaune saboda wani tunani da ya zo mata, ta miƙe tsaye ta zo ta buɗe ɗaki ta fito. Ta ƙare wa falon kallo ga baki ɗaya, ta fito ta nufi ƙaramin ɗakin nan. Dan jikinta na bata can yake zuwa yana kwana. Ita Ummun ta ɗauka ɗakin ta yake zuwa. Tana zuwa kuwa ta same shi a ɗakin, baccinsa yake yi tsakaninsa da Allah. Tunda ta ji hawaye ya fara bin kuncinta. Ta jima ba ta yi kuka ba, sai yau. A hankali ta juyo ta koma ɗaki. Ta faɗa kan gado ta sa kuka. Wanda ba shi da tausayi shi yana can yana ta bacci, ya bata nan cikin kunci da tashin hankali. A yanzu ta fara kokanto akan soyayyar da yake yi mata. Idan yana son ta ba zai mata haka ba. Idan yana son ta ba zai iya ɗaukar dogon lokaci ba tare da ya kusance ta ba. Wannan alama ce ta ya daina son ta.
A yanzu za ta ba shi dama ta ƙarshe. Idan Ummu ta tafi za ta gani shin zai neme ta su daidaita ko ko zai ci gaba da yi mata abin da yake mata. Idan ya ci gaba da yi mata, ba za ta jura ba. Za ta fito ta sanar da iyayenta ba wai don a gyara ba, dan za ta haƙura da shi ne kawai. Idan shi baya son ta, wani yana son ta. Ba wai yaban kai ba, a yanzu tana da kyan da saurayi ma zai iya ɗaukar ta. Dan idan ba faɗa aka yi ba, ba wanda zai ce ta taɓa aure. Dan Aisha ta fi Ummu kyan jiki. Saboda idan Ummu ta kai shekarun Aisha ba za ta gani ba. A yanzu Aisha a shekararta ta 26 take, amma idan ta ce shekarunta 20 sai ka ƙi yadda. Dan tana da kyan jiran da ko ke mace kika kalle ta sai ta burge ki. Sannan a fuska ma tana da kyau. Da a matansa babu wacce ta fi ta kyau. A yanzu kusan ita ce ke kwaɓa musu abinci, mafi yawanci ba sa iya ci sai dai a fita da shi waje a bawa almajirai. Da daddare kuma shi ke shigo musu da abinci su ci, dama bai fiye zama da rana ba. Duk abin da ta kwaɓa musu su ci abinsu. Yau Laraba, gobe Alhamis za a fara biki. Yau zai je Kano su taho tare da Halima. A ɗakin Ummu ya kwana, ya ce zai tafi Kano. Amma yau zai dawo, za su taho da Halima biki. Za ta tashi ya ce yi kwanciyarki, ba sai kin raka ni ba. Ta koma ta kwanta. Ya fito falo ya ga Aisha da rigar bacci da alamar ko wanka ba ta yi ba. Idanunsa a kanta. Ba tare da ta dube shi ba ta ce ina kwana. Ya ƙarasa ya zauna, lafiya lau. Baba na cin abinci da sassafen nan? Indomi da kwai take bashi. Kukan me yake tun ɗazu nake jiyo shi? Yunwa yake ji shine yake kuka. Kayan Halima zaki ɗauko min, zan tafi mata da su. A yau nake son mu dawo. Ta dago tana dubansa. Na zaci ai tunda za ta zo sai ta zo sannan a bata. Ganin yadda idanunta ya ja, ya san kuka ta yi, ya ji ba daɗi a ransa. Eh, na so hakan, amma kin ga ai kwatanta miki size ɗin rigar ta na yi, ba lalle ya mata ba. Ta yiwu yayi yawa ko kuma yayi kaɗan. Idan yayi kaɗan sai ta buɗe, idan kuma yayi yawa sai a rage mata. Amfanin kayan su je hannunta da wuri kenan. Ta miƙe za ta ɗauko, ya ce bari ki ƙarasa bashi abincin. Ta koma ta ci gaba da bashi abincin. Idanunsa a kanta, yana tunanin me kuma yake mata wanda yake sa ta kuka. Ku ji farainin hankali. Ya san a kwanakin nan bata cikin damuwa don har ‘yar ƙiba ta yi. Muryar Sultan ya ji yana faɗin antina, antina, ya nufi ɗakin Ummu. Ita kicin ta fara shiga ta kai kayan abincin, sannan ta dawo ta wuce ɗakinta. Ya bi ta da ido, sai ya ji ta bashi tausayi. Ta fito ɗauke da babban leda, ta zo ta miƙa masa. Ya karɓa, ya haɗa hadda hannunta ya riƙe. Da sauri ta dube shi suka haɗa ido, ta ɗaure fuska, ya murmushi. Me aka yi miki kika kuka? Kuka kuma, ni me zai sani kuka kuwa? Ƙarya kike Aisha, kin yi kuka, dubi yadda idanunki ya ja. Ta kuma jin idon ya ciko da hawaye, ta fara ƙoƙarin zame hannunta daga nasa, amma ta kasa. Ya ajiye leda hannunsa yana son haɗa ta da jikinsa, amma ta ƙi yarda ta zame ta zauna akan kujera. Ta dafe kanta. Bata san sanda kuka ya ƙwace mata ba, dan tun ɗazu take ta ƙoƙarin matse kukan, amma sai da ya taho. Ya tsugunna a gabanta, inda ya ɗora hannayensa akan kafaɗarta. Ido ya zuba mata yana jin tausayinta har ransa. Kusan minti 5 ta ji muryarsa. Ya isa haka Aisha. Sanar da ni me aka yi miki? Tambayar ta bata haushi, ta sa hannu tana share hawayen da ke bin kuncinta. Ba komai, zan je na yi wanka. Ta miƙe, sai lokacin ya nasara haɗa ta da jikinsa. Bata yi ƙoƙarin ƙwacewa ba, amma tana faɗin a falo fa muke, kada Sultan ko Ummu su fito. Ya mata banza. Kusan minti 5 sannan ya ɗan ja gefe, idanunsa ya canza launi. Dan kallo ɗaya ta masa ta kau da kanta. A sanye ya ce, zan tafi, ta ce Allah ya tsare. Ta wuce ɗakinta. Yana kallon ta taɓa cewa ganinsa. A sanye ya tsugunna ya ɗauki leda ya nufi waje. Ya san anti bata nan, da haka bai bi ta fat ɗinta ba. Mota ya buɗe ya shiga ya zauna, sai ya ji ya kasa tafiya. Ya yi shiru yana tunani. Lamarin na tsakaninsa da Aisha yana damunsa. Zuwa yanzu shi kansa haushin kansa yake ji. Dan ya ci a ce zuwa yanzu komai ya wuce, su dawo normal. Karfe 12 yana Kano, Halima na ta murnar ganin kaya. Ta saka wannan ta saka wancan. Ikon Allah kayan sun mata cif kamar an gwada. Ta zauna tana faɗin ya aka kayan suka yi mata cif haka. Kuma kwatantawa Aisha kawai na yi, ita ta sai miki komai. Tuni ta rage fara'arta, a ranta ta tsana Aishan nan. Dan malaminta ya tabbatar mata duk a cikinsu ba wanda Ahmad yake so kamar Aisha, wanda hakan ya sa ta ji ta fi tsanarta. Bai damu da sauyawa fuskarta ba, ya ce ki shirya, muna yin azara za mu tafi. Kin san gobe za a fara bikin nan. Sannan ina ganin fa da ƙyar ki dawo kanan nan. Da sauri ta dube shi, ban gane ba. Ko da za ki dawo ba yanzu ba, don Ummu za ta tafi gidansa haihuwa, za ki zauna a ɗakinta na ɗan wani lokaci, akwai shirin da nake yi. Ta yi shiru, ta san Ahmad baya son musu, da haka ta ja bakinta ta yi shiru. Sai da suka yi sallah azahar sannan suka kama hanyar Katsina. Gidan Anti tuni ya cika da ‘yan uwa wayanda suka zo bikin, kasancewa shine bikin da za a fara yi.
Sai ƙarfe 5 suka shigo Katsina. Ya ajiye ta a part ɗin anti, sannan ya wuce part ɗinsa. Aisha ya samu da mai ƙunshi tana mata, idanunsa akan zanen fulawan da ake mata, ya zauna a gefen kujera. Mai ƙunshi ce ta fara gaida shi, kanta a ƙasa, ta ce sannu da zuwa. Shiru ya mata ta ɗago kanta suka haɗa ido. Ya mata murmushi yana faɗin sanninki, ta kau da kai, bata ƙara magana ba. Ina Ummu? Tana ɗaki. Ya miƙe ya nufi ɗakin. Ranta ba daɗi. Tana gani ya shiga ɗakin kowa amma ita banda ita, ta faɗa a ranta. Ƙarfe 6 ya fito da alwalarsa tana zaune a falo da mayafi. Ya dube ta, dama shi take jira. Dan Allah zan je salon. Idansa a kanta. Ku fa mata tsiyar ku kenan. Ba za ku yi kwalliya don ku burge miji ba, sai dai idan za a yi biki. Tun lallan da kika zo da shi a gidan nan baki ƙara yin wani ba, sai yanzu da za a yi biki. Ta kau da kanta tana kunkuni. Ya ƙara so dab da ita. Me kike faɗa? Ta yi shiru ta kuma matsawa. Ya ƙara matsawa har suka kai bango. Ya tsaya dab da ita. Na ce me kika ce? Ta dake tana faɗin wanda na zo gidan da shi ai dan kai aka yi. Me yasa ko so ɗaya baka taɓa cewa yayi kyau ba? Sai mutum ya yaba ake ƙara yi masa ai. Ya ce eh haka ne, a nan kin fi ni gaskiya. Ya riƙo hannunta yana kallon lallan, wallahi yayi kyau. Ta yi shiru. To na yaba, sai a ci gaba da yi min. Da ya goge sai a ƙara miki wani, kuɗi ba matsala ba ne zan bayar. Kawai da kanta tai tana taɓe baki, wannan ba shine damuwarta ba. Abin da yake dole ma bata same shi ba balle kuma. Ni fa bana son nuƙu-nuƙu, ki fito ki faɗa abin da yake ranki. Ta zame hannunta. Bari na tafi, magariba ta gabato. Ya dubi agogon da ke ɗaure a hannunsa. Mu je na kai ki. Bata ce komai ba ta bi bayansa. A harabar gidan suka gamu da Sultan, ya ce sai ya bi su, tare suka tafi da shi. A hanya ta ce ban ga Haliman ba. Tana ɓangaren anti, idan mun dawo sai ki je ku gaisa. Ta ce a'a ba za ni ba. Ita ya dace ta zo ta gaida mu ba wai mu mu je mu gaida ita ba. Yayi shiru bai ce komai ba. A ƙofar salon ɗin yayi fakin, ta buɗe ta fito. Ya miƙa mata kuɗi, ta dubi kuɗin sannan ta dube shi. Na fito da kuɗi. Ki karɓa. Ta sa hannu ta karɓa. Ya haɗa har hannunta ya riƙe. Da sauri ta dube shi shi ma ya zuba mata ido. Ta kau da kanta. Kaga a waje muke fa. Ya ɗaure fuska. Da an yi magana sai ki ce mutane suna ganin mu. Shin matar wani na taɓa? Da dabara ta zame hannunta. Tana faɗin ai ba kowa zai gane matarka ba ce. Dan ni ma na fara kokwanton hakan. Ta juya ta yi cikin salon ɗin ya bi ta da ido. Suna zaune da Sultan a mota suna jiranta. Sai ga ta ta dawo ta buɗe motar ta shiga, ta zauna kusa da shi. Sultan na baya da wayar dadinsa a hannu. Kika ce ke ma kina kokwanto? Wannan wace iriyar magana ce? Ta yi masa shiru. Ina magana kin mun shiru. Ta dube shi. To na yi kama da matar aure ne? Ya juyo yana dubanta. Matar aure kama gare ta? Eh mana. Yanzu ba ga ki ga mijinki ba? Ta kau da kanta, ta yi masa shiru. Shi ma shirin yayi. Ya so ya gane inda ta dosa. Wato tunda baya kula ta ta fara tunani ko kokwanton auren da ke kanta. Ya kamata ya kawo ƙarshen wannan fim ɗin. A da idan ya tuna abin da ta yi masa, yana jin ciwo da haushinta, wanda ya sa ya kasa sakewa da ita. Amma fa yanzu ba hakan ba ne. Ya rasa abin da yake damunsa, sam ya kasa sakewa da ita. A haka idan ya ganta zai ji tsananin sha'awarta, har ya dinga jin kamar wani abu yana fuskarsa, kamar mayan ƙarfe zuwa inda take. Amma fa baya iya yin wani abu bayan hakan. A yanzu ba zai ce dan abin da ta yi masa ne ya kasa sakewa da ita ba, dan yanzu ya rage jin haushinta akan hakan sosai. To me yasa ya kasa sakewa da matarsa, alhalin yana son ta yana sha'awarta? Ya kasa samun wannan amsar, da ni ya ji ranshi ya fara ɓaci. Da haka suka ƙaraso gida, ya sauke ta shi kuma ya wuce masallaci. Sai da ya isha'i sannan ya dawo gida. Bayan da bai yi da Halima ta shigo su gaisa da Aisha ba, ta ki, wai ta riga ta kwanta, dole ya ƙyale ta. Washe gari da safe ta ci uwar kwalliya. Ba za ka taɓa cewa ita ba ce, ita ta yi wa kanta kwalliya. Ta fi awa 1.5 tana ɗaura ɗan kwali. Dama ta ƙware a gurin ɗauri, ta feshe jikinta da turare. Ta ɗauko mayafin da ya hau da kayan ta yafa. Kana ganin ta zaka ce ‘yar sha ce, ba ka ce ‘yar 20 da ɗoriya ba. Ita kanta ta san ta yi kyau. Tana fitowa shi ma ya fito, idanunsa a kanta, har ya ƙaraso inda take. Kawai ji ta an rungume ta gam, kamar wani ne zai ƙwace masa ita. Ta rintse ido, ta kasa taɓuka komai, da kansa ya sake ta. Yanayin da yake kallonta ta ji kunya ta kama ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Aisha, ya kira sunanta, ta kasa ɗago kai. Kin yi kyau. Ta fara murmushi, na gode. Kin san wani abu? Ta ɗago kanta tana kallonsa, sai kuma ya fasa faɗin abin da ya niyya. Ina za ki kuma? Zan leƙa fatsin antini ko Hajiya ta zo. Ummu ce ta fito da ƙaton cikinta, ta saka kaya irin na Aisha, amma ita doguwar riga aka yi mata, duk ta kukumbura. A hankali take taka kafar ta ta iso inda suke. Suka haɗa baki wurin cewa sannu Ummu, ta fara hararsa.
Suka sa mata dariya. Tuni ta juya wai ta yi fushi. Da sauri ya riƙo ta, "Ya haƙuri. Anta Aisha ce take miki dariya, rabu da ita. Kwana nawa ne ita ma za ta zama kamar ke." Ita dai gaba ta basa a gurin, dan ba za ta iya kallon sa riƙe da Ummu ba. Yau aka yi kamu a harabar gidan. Ikon Allah, Aisha da Ummu sun ga Halima a gurin kamu, amma ba su gane ta ba. Ita ma kuma haka, haka aka yi taron kamun aka watse. Washe garin dina, tun da azahar 'yan mata aka cici kwalliya. Aisha ta yi kwalliya, wanda za mu iya cewa har ta fi jiya yin kyau. Ahmad na kwance a falo suna kallo shi da ɗansa, ta fito. Ya zuba mata ido har ta ƙaraso, ya tashi zaune. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan yarinya. Ya faɗa har lokacin idanunsa a kanta. Kusa da ƙafarsa ta zo ta zauna, san da hutawa. Ya kasa magana. Ta sunkuyar da kanta. "Aisha, kin yi kyau." Ta fara murmushi, "Na gode. Amma dan Allah," sai kuma ta yi shiru. Yi magana mana. Tana son tambaya, tana fargaba abin da zai faɗa, don ta san zai yi wuya ya yadda. Yau za a yi dina. Dan Allah, ya ɗaga mata hannu, kada ma ki ƙarasa. Dube ki, wani ai sai ya ce ke ce amaryar. Kuma na san a cikin ƙawayen amarya za ki fito. Na tabbata kafin ki dawo kin yi saurayi. Ta sa dariya, ka bari na ce, wallahi ba zan kula kowa ba. Ba wannan maganar Aisha, ki zauna in ta kallon ki. Idan kuma akan dina kika yi kwalliyar, to ki je ki tuɓe. Ta marairaice fuska. To zan sa hijab, sannan zan shirya Sultan mu je tare. Na san duk wanda ya gani da shi ya san ina da aure, kuma ɗana ne. Har da sa'an tafa za su je da su Hajiya da antin gidanmu. Shiru yayi yana ɗan yin nazari, to na ji. Za ki sa ni na je, amma fa da ban yi niyya ba. To ai dinar da saura, shine kika shirya tun yanzu? Ta yi shiru. An jima sai ki shirya Sultan sai na ɗauke ki mu je ko? Ta miƙe tana murna, to na gode. Bari na leƙa fatsin anti, na san su Jidda sun zo. Ya zuba mata ido har ta ɓace wa ganinsa. Wai me yake hana shi kusantar Aisha ne? Ya san a yanzu ba zai ce dan abin da ta yi masa ba ne. Dan ya ma fita a ransa, to menene dalili? Ya tambayi kansa. Anya kuwa lafiya? Yana son matarsa, yana sha'awarta, amma ya kasa zuwa inda take, me yasa? Kusan ko ina mutane ne a gidan anti, sai kwala ido take yi ta ga 'yan gidansu, da sa'an ta Hasiya, duk bata gansu ba sai ta fito falo ta samu guri ta zauna. Halima ce ta fito, Aisha ta zuba mata ido, wace ce kuma wannan? Ta fi tunanin wataƙila tana ɗaya daga cikin dangin Anti Fati ne, amma kuma sai ta ga irin ɗinkin da suka yi wa Halima, ta zo ta zauna kusa da ita. "'Yan mata, sannu," faɗin Halima tana ɗan murmushi. "Sanninki," ta zauna kusa da ita. "Ke ƙawar amarya ce ko?" Ita abin ma dariya ya so bata, ta dake ta ce, "Eh, ya sunanki?" "Maryam." "Yauwa, dama so nake a cikin taron nan ki nuna min Aisha." "Aisha kuma?" "Wace Aisha?" "Matar Ahmad." Ji ta gabanta ya faɗi. "Me yasa kike son ganin ta?" Ta gyara zama. "Ba komai, na ji irin son da Ahmad yake yi mata ne. Ni kuma nake so in ganta in ga da me ta fi mu." Lokaci ɗaya Aisha ta ji tsoro ya kama ta. Ta ce, "To ke mece ce ɗin Ahmad?" "Ni matarsa ce." Gaban Aisha ya faɗi, tabbas ita ce Halima. Dadiya ta soyi saboda ta ga ta yi ukunta. Shi kansa Ahmad ɗin ta fi shi girma. Aisha tana nan. Bari kafin a tafi dina zan nuna miki ita. Ko kuma a gurin dina. Yauwa ‘yan mata, kika ce Maryam sunanki ko? "Eh, Maryam nake, ƙawa amarya." "Yauwa, dan Allah ko da mun je gurin dinar, idan kika ganta ki nuno min ita." Ta miƙe tana faɗin, "To ni ina ganin meye naki na sauri? Ai kafin ki tafi dole zai haɗa ku ku gaisa." Ya ce zan ɗan kwana biyu ma, kawai na ƙosa na ganta ne, na ga da me tafi ne. Kowa Aisha, kowa Aisha. Ta yi murmushi, za ki ganta kuwa. Wata mummuna da ita ga ta guntuwa, dan Allah. Ta faɗi cikin yanayin son jin ƙarin bayani. Ni da ita wa ya fi ƙiba? Ina, ai ta yi ukunki. Ta sa dariya. Amma shi ne Ahmad yake yawan yi wa mutane rawar kai da wata Aisha? Ficewa ta yi ta koma fatsinta cike da mamakin Halima. Har ɗaki ta tarar da Ummu ta bata labarin abin da ya faru, suka dinga dariya. Ahmad ya leƙo. "Wai dadiya me kuke yi ne?" "Ba komai, a'a da komai, ku gaya min." Suka yi shiru. Tunda ba za ku gaya min ba, an fasa zuwa dinar. Aisha ta ce, "Ni ce dama mai zuwa, yanzu kuma na fasa zuwa." Ya dube ta cike da mamaki. Duk soyayyar Aisha da Dina ta ce ta fasa zuwa, dole akwai wani abu. To dama shi ba so yake yi ba, a dole zai bata. Sai kawai ya fice yana faɗin gara hakan ma. Har aka gama biki Halima bata ga matan Ahmad ba, sai ranar da za a kai amarya suka ƙara haɗuwa da Aisha. Kusa da ita ta zauna, ita kuwa duk wanda zai bata labarin matan Ahmad to tana makale da shi. Jiya ban ganki a gurin Dina ba. Ban samu zuwa ba ne, ayya, to yanzu dan Allah ki nuna min Aisha. To ai su biyu ne, ba kya son ganin ɗayan sai Aisha? Eh, ni Aisha nake jin haushi. Na ji an ce ɗayar bashi ita aka yi, ba wai son ta yake yi ba. Shi yasa san bata gabana. Aishan kawai nake son gani.
To ki bari idan ya haɗa ku kya ganta. Gaskiya idan da hali dai ki nuna min ita. Ta yi murmushi, "Okay, bari idan ta zo zan nuna miki ita." Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.